Assalamu alaikum, ɗaukar fansar macijiya kashi na 7. A ɓangaren Hairat, alhamdulillah shine abin da kowa yake faɗi lokacin da aka sanar da su farkawa Hairat. Gaba ɗayansu ɗakin da take suka shiga. Kwance suka same ta, wata nurse na gyara mata kwanciya. Idonta ta sauke akan Fafi shi da Ami, gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Kana ganin su kasan sun ji jiki a cikin satin. Fita nurse ɗin ta yi bayan ta gama abin da ya kamata. Umma Hanan idon ta fal hawayen tausayin ƙanwar tata. Ya jikin naki? Umma Hanan ta faɗa tana matsowa kusa da ita. Kai kawai ta iya ɗaga mata don bakinta ya yi mata nauyi. A kusa da ita Ami ta zauna, hannunta ta sa ta riƙe nata, tana shafawa cike da so da ƙauna. Mama na, Fafi ya faɗa yana shafa kanta. Murmushi ta mai tana lumshe idonta don kanta ke mata ciwo. Sallaman Dr. Hisham ne ya katse maganar da Fafi yake son yi. Ansa sallamar suka yi suna matsa masa. Gaishe da su Fafi ya shi da Ami da tambayar mai jiki. Duk da alhamdulillah suka ansa. Kafin ya matsa kusa da Hairat. Autan Fafi, yanzu me ke miki ciwo? Blue ears ɗinta ta buɗe wanda suka canza da sirkin jajaja a cikinsa. Ta sauke akan Dr. Hisham. Kau da kansa ya da sauri don shi har ga Allah idonsa yana bashi tsoro. Idonta yana bashi tsoro. Ciwon kai ne, sai numfashina har yanzu bai daidaita min ba. Ta bashi ansa tana kau da kanta da barin kallonsa. Na ɗan wani lokaci ne, komai zai daidaita insha Allah. Ya faɗa yana mai da kallonsa ga Fafi. Auta, ki ɗan ara min Fafin ki na ɗan wani lokaci. Kallon Fafin ta yi kafin ta ɗaga masa kai. Waje Dr. Hisham ya nufa, haka ma Fafi. Sai lokacin Yaya Faruk ya samu damar yi mata ya jiki. An mai ta yi tana tambayar Umma Hanan ina Saudat. Na san yanzu tana hanya dan na kira ta. Ami, na'am manga. Dariya Umma Hanan ta yi tana kallon Yaya Faruk da ya kaman baya nan. Ami, ki hana Anti Sumayya. Ta faɗa tana tura baki, ita ala dole an takura mata. Sumayya, ba ruwanki da ita. Faɗa min me kike son ci? Cewa ne ɗazu. Gwale ta ma Umma Hanan kafin ta ba Ami ansa da wanka. Sarauniya Nusaiba. Wayan da ke hannunta ta ɗauka ganin kiran da Haidar ke mata. Babana, lafiya? Ami, kin isa ne? Murmushi ta yi saboda ta san gaggawan ɗan nata. A'a babana, amma mun kusa. Ajiyan zuciya yi, dan shi wallahi ya matsu a yi komai su huta. Shi kenan, a sauka lafiya, ya faɗa yana sauke wayan. Kallon tsabboka har ga yama ya yi mata ya gane abin da yake tafe da ita. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Na san komi. Yanzu me kike so a yi musu? Murmushin mugunta ta yi wanda hakan ya bayyana da tsantsar ƙiyayyarta. Ita wannan yarinyar ka mayar min da ita alade saboda ita take son kawo min cikas a aikina, shi kuma a kashe mun shi. Wani irin ihu boka Hagga yana tuma kafin ya daki wani tukunya, sai ga fuskar Hairar ya bayyana. Tana bacci hankalinta kwance, gefenta kuma Ami. Wani tsinke ya ɗauka wanda aka ɗaure da jan ƙyalle. Ya soma kullum maganarsa wanda shi kaɗai ya san me yake cewa sai Allah. Danna tsinken ya yi a cikin tukunyar, ƙarar fashewar tukunyar ba ƙaramin razana Sarauniya Nusaiba ta yi ba da shi kansa boka. Mai da kallonsa ya ga ita ma ya soma magana. Wannan alama ce da yake nuna akwai wani ɓoyayyen abu wanda yake lulluɓe da ita. Tunda kika ga wannan tsafin bai kama ta ba, to ba wani abu da za a mata ya kama ta. Saboda akwai ruhin sarauniyar macizai a jikinta, wato Sarauniya Kaltum. Zara ido waje ta yi jin abin da ya ce. Hakan na nufin ita ba cikakkiyar mutum ba ce? Taɓe baki ta yi tana sake kallon boka. Shi fa, shi kan na gaza gane komai game da shi, sai dai ita ce kariyarsa, in dai tana tare da shi ba abin da zai same sa. Kashe shi kawai. Ƙwaryar gabansa ya kalla kafin ya sa tafin hannunsa ya nuna ƙwaryar yana ambaton sunansa. Sai gashi ya bayyana yana jingine jikin mota, duk abin duniya ya ishe shi. Sai ta allura hannunsa ya yi daidai ƙirjinsa ya caka. India, birnin Mumbai, what? Sorry sir, we are. Don't say anything. Duk shiru suka yi cikin falon, an rasa mai magana ko kyakkyawan motsi. In ɗau ɗana in baka ajiya akan bana buƙatar komai ya same shi, shine zaka taho min nan and you are saying an kidnapping ɗinsa. Sake sunkuyar da kansa ya kasa magana ganin yadda ran ogan nasu ya ɓaci sosai. I give you 6 hours to. Sautin kukan Hajiya Maryam ne ya katse masa magana. Alhaji, ta kira sunansa tana dafe bango. Don jin take kamar za ta faɗi. Ko taku ɗaya bata ƙara ba, ta faɗi wajen. Da sauri ya nufo ta yana girgiza ta, yana ihun taimako. A kira motar ambulance. Gaba ɗaya kansa ya ƙulle. Damuwan duniya ta taru ta yi mai yawa, ɗansa abin da ya fi so kaf a duniya ba a san inda yake ba. Matarsa abin ƙaunarsa tana kwance rai a hannun Allah.
Sake dafe goshinsa ya yi don ji yake kamar kansa zai rabe biyu. Baya ko tantama jininsa ya sauka. Yallaɓai, ɗago kansa yana duban doctor ɗin. Ya jikin nata? Ya tambaya yana ƙoƙarin tashi tsaye. Kallo ɗaya zaka mai zaka gane damuwan da ke kwance a fuskansa. Da sauƙi yallaɓai, har ta samu bacci. Ajiyan zuciya ya sauke mai ƙarfi kafin ya nufi ɗakin. Washe gari, alhamdulillah jikin Hajiya Maryam da sauƙi sosai. Sai dai gaba ɗaya ta rikicewa Alhaji akan sai dai su koma Najeriya a yau don ba za ta iya zama a nan ba. Ɗanta guda ɗaya kamar rai ba a gansa ba, kuma sanadin waccan karuwar marar tarbiyya. Ina ba za ta saɓu ba, a goyi taɓarya a ajiye ɗa. Ganin yadda hankalinta ya tashi ya sa ya yanka musu tiket na flight. Hairat. A wani irin zabure ta miƙe, idanuwanta sun canza kalo, ya koma blue sosai. Ƙwayan baƙin ya koma tamkar na maciji, fatanta ya fara komawa na macizai. Subhanallahu miƙatu hairihi annallahu in sha'a man. Addu'an ne ya maƙale ganin yadda ƙirjinta yake fitar da jini, ga bakinta ma. Duk wainar da ake tonawa, Ammi ba ta sani ba, hasali ma ba ta asibitin. Ba zato ba tsammani ya fara ya shigo. Cak ya tsaya ganin condition ɗin da take ciki, da sauri ya ƙaraso wajenta a ruɗe. Yana kiran sunanta tare da riƙe ta, cak numfashinta ya tsaya. Manya-manyan idanunta suka ƙaƙƙafe. Sunanta ya fara yake kira ba ƙaƙƙautawa, duk ya sake rikicewa. Ummu Hanan da ke manne a jikin bango kamar ƙadangare, a haka Dr. Hisham ya shigo, ya tadda su haka. Da sauri ya nufo wajen yana salati ganin yadda jikin Faruk ya ɓaci da jinin jikinta. Kwantar da ita ya soma bata taimakon gaggawa don ceto rayuwarta. A tsatsaye Ami ta tadda su a bakin ƙofar ɗakin, duk sun fita hayyacinsu, musamman Ummu Hanan da idonta suka yi ja tsaban kuka. Ga jikin Faruk duk jini ne. Jiri ne ta ji yana shirin kada ta ƙasa. Ami suka kira sunanta a tare suka nufo ta don kar ta faɗi. Kusan a tare suka tare ta suna mata sannu. Me ya samu baɗi? Ami ta ku ban ansa na ce, ta faɗa a tsawace sai da Ummu Hanan ta razana. Dama jikinta ne ya tashi. Shi ne kaɗai abin da Ami ta iya cewa. A gurguje, Allah sarki bawan Allah ya zilin. Yana ta nazari akan yadda zai ɓullo wannan al'amari, amma ya kasa yanke hukunci. Hakan yasa ya juya da nufin ya koma motarsa, don gida zai koma. Idonsa ya ware ganin wata sharɓeɓiyar macijiya fari sol idon ta blue. Ga ta nan a gabansa tsaye kamar wadda ta tare wani abu. Ƙarar da macijin ya yi ba ƙaramin razana shi ya yi ba. Wani irin haske ya fita daga bakin macijin kafin wuta jawur ya fito. Ga kuma jini yana fita daga bakin macijin da kuma ƙirjinsa, daga bisani ya faɗi a wajen ya ɓace.